To kaga alamar halaka ta farko kenan. Eh, Allah ya fita harkanka. Duk lokacin da annabi ya fita harkanka, Allah ya fita harkanka. Shi yasa idan aka samu turjiya irin wannan, Allah sai ya umarci manzon ya ce ka fita. E to yanzu ku kuma an haƙura da ku kenan. Annabi Ibrahim ya yi hijira, za su haɗu da mahaifinsa. Haka annabi ya ce, yalka Ibrahimu abahu yawmal qiyamati wa alaihi gabara. Ana cikin furmutsin alkiyama, Annabi Ibrahim zai kici da babansa, ƙura, dotti, damuwa ya turnike shi. Yana ganin Annabi Ibrahim sai ya kira shi, ya ce mishi, baba, na ce maka ka bi ni, ahadika siratan sawiya. Sai ya ce mishi, la asika yau Ibrahim, duk abin da kake so ne zan yi yau. Annabi Ibrahim sai ya ce, ya Allah, innaka wa'adtani Allah tukhzini yawma yub'asu. Ce Allah, kamun alkawari ba za ka kunyata ni ba ranar alkiyama. Allah, ga halin da mahaifina yake ciki. Allah sai ya ce mishi, inni haramtul jannata alal kafirin. Da zai ce mishi, na haramta aljanna makafi. Shi yasa malam, ko rasuwa wani yayi a tsakaninmu, ya mutu a musulunci, ya mutu a musulunci nan, wallahi abin amai murna ne. Wallahi abin amai murna ne. Ka rayu musulmi, ka mutu musulmi, wallahi arziki ne ba ƙarami ba. Wallahi arziki ne ba ƙarami. Ce mishi, to ba yadda zan yi da kai baba. Kaga ai tun a duniya mun karanta yadda ya je same shi man to man, ya ci hankalinsa, ka kiyaye, ka yi kaza, ka yi kaza. To a cikin wannan kira, Annabi Lut alaihi salatu wasalam shi ma ya yi imani, domin Annabi Lut ya yi imani ne a hannun Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim babba yake ma Annabi Lut, ƙani ne kowa wa mahaifin Annabi Lut. To da ya tashi hijira sai ya tafi da Annabi Lut, tunda ya yi imani tare da shi. Ya yi can wajen Palestine, shi kuma Lut yana Sadum, domin shi ma Lut an naɗa shi manzo. To yanzu karatu mun tashi daga alƙaryar Annabi Ibrahim zai koma kuma wajen Annabi Lut, shi ma kuma za mu ji yadda ta kasance. To sai Allah ya ce,
Bismillahirrahmanirrahim. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Allah ya ce wa Lutan, Allah ya ce kuma ka tuna Annabi Lut, ka ambaci kissar Annabi Lut. Idh qala liqaumihi, Allah ya ce lokacin da ya ce wa mutanensa, innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ya ce wa mutanensa, yanzu kwa dinga zakke ma alfasha, namiji ya bi namiji dan uwansa, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kuma ba wadda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin, wannan al'amarin bin mazan su suka ɓare ta a leda. Daga shi kuma jarraba wanda ya samu mutanensa, ga kafirci, ga luwaɗi, Ga fashi da makami. A innakum lata'atuna alfahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma irin wannan mummunar alfasha, muninta yafi ma munin zina. Haka ma ɗigo muninsa ya fi munin zina. Mace ta nemi mace, domin saba wa fitira ne gaba ɗaya, ko dabbobi ba sa yi. Ba dama rago ya bi rago ko tinkiya ta bi tinkiya. Ya ce musu yanzu wannan aiki, wannan aiki, ya ce yanzu kun ga ya dace, kun ga ya yi kama da mutum mai hankali ya samu kansa a cikin wannan? Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, kuma ba wadda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin, balle ma a ce wani ne ya koya muku ko kuma kun ɗauko ne daga wata al'umma. A innakum lata'tunar rijala, ya ce yanzu kwa dinga zakke wa maza ƴan uwanku. A wata sura ya ce shahawatan, don biyan bukatan sha'awarku. Sha'awar ka nemi namiji. Ya ce musu yanzu wannan ko abin da kuka sa a gaba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baki uku ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine mawadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi ya ce tsinanne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen Annabi Lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a ba su ba? Eh, kuma annabi ya faɗa, inna akwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abin da na fi tsoro kar ya riski al'ummata, annabi ya ce amalu qaumi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Eh, haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi Lut, shine su shiga harkar luwaɗi. Eh,